الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, mu yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, Ubangijin halittu, wanda ya sake tara mu a wannan wuri mai tarin albarka. Bayan wannan, mun sa salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsira da aminci ya tabbata a kan shi, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Na'am, wannan kutuba abin da mu ta kumsa a taƙaice ita ce mu san cewa musulmi rayuwar tashi Allah subhanahu wataala ya tsara mishi shi. Haka nan ne kuma ya turo muna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ya zo ya tabbatar muna da tsarin nan, yaya ya kamata mu gudanar da shi a cikin rayuwar namu na duniya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta masahabbai, ya ce ku sun kun ji abin da Ubangijinku ya ce? Suka ce muna nan muna saurara ya manzon rahama. Ya ce Ubangijinku ya ce ku roƙe ni, ni Ubangijinku, ku roƙe ni kuma in karɓa muku. Amma waɗannan da ke girman kai, ba sa son roƙona, ba sa son yin ibada saboda ni, to a sannu waɗannan zan sa su a cikin wutar jahannama. Saboda wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya ku musulmai, ku yi ƙoƙari ku yawaita addu'a, ku yawaita roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Yace saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya sake cewa wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani. A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai Allah ya ce a roƙe shi zai karɓi addu'a, sai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ubangijin nan da ya ce a roƙe shi a nesa yake ko a kusa na yake? In nesa na yake sai mu daga muryoyin namu mu yi ta ihu muna kiran shi, in kuma kusa na yake sai mu kira shi a hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi mai wannan tambaya sai ya ce Ubangiji subhanahu ta'ala ya sabkar da aya a bisa kan jawabi wannan tambaya da kai. Ya ce ubangijin ku ya ce ku roƙe ni saboda ni Ubangijinku da ni ce ku roƙe ni, ina nan kusa da ku ba nesa nike ba, kuma ina karɓar duk wanda ya kira ni, duk wanda ya roƙe ni sai na biya mishi buƙata a cikin al'amarin da ya kira ni. Amma abin da nike so, sharaɗin da ke sa in karɓi addu'o'in naku, kuma ku karɓa mini a kira na da ni muku, da ni ce ku bauta mini ni kaɗai Ubangiji, ku bauta mini, da ni ce muku kar ku yi mini shirka, ku daina shirka. Duk abin da ni hane ku, ku yi ƙoƙari ku nisance shi. Bancin wannan kun ku yi imani da ni cewa babu uban da ke shirya suwa, babu ubangijin da ke shirya suwa, babu wanda ke bayarwa, ba wanda ke hanawa sai shi Ubangiji subhanahu wataala kaɗai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabban shi ku yawaita addu'a, ku yawaita addu'a, saboda babu abin da zai kawar da kaddara sai addu'a kaɗai. Allah zai kaddari wannan bawa ba zai zan sarki ba, amma in ya riƙa hanyoyin ya yi ta addu'a sai Allah ya maida shi sarki. Wanda Allah ya kaddara talaka ne ba zai samu dukiya ba a duniya, inda ya yawaita addu'a ya bi dokokin Allah kuma ya kama sabab wanda ke sa mutum ya samu arziki, sai ga Allah subhanahu wataala ya bashi wannan arziki. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da ke ingije kaddara, ba abin da ke tura kaddara sai addu'a kadai. A wata ruwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi bakka da wani takobi na yaƙi wadda ta kai addu'a. Babu abin da addu'a ba ta iya kawar da ita, babu abin da addu'a ba ta iya sabko da ita, babu abin da addu'a ba ta iya baka ita, babu abin da addu'a bai iya hana ka ka same shi, wannan babu shi. Addu'a kadai ne ta kai wannan matsayi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita addu'a, Ubangijinku yana jin daɗi, yana alfahari lokacin da bawan shi ke roƙon shi. Amma kar mu kasance cikin waɗanda ke cewa a'a, ai al'amari na Allah ne, Allah ya riga ya kaddara abubuwa duka shikenan, ko ka roka ko baka roka ba duk ɗai ne, abin da zai faru ita zai ta faruwa. Amma kasancewa ba haka nan ba ne. Waɗanda ke gani waɗannan maganganu su san cewa wannan ba haka nan ba ne. Allah subhanahu wataala yana kaddara waɗansu abubuwa, amma in bawa ka durkusa ma Ubangiji, ka yi ma Allah magiya, ka kaskantar da kanka, ka bi dokokin nashi, ka yi addu'a, sai ka samu sauƙi a cikin wannan al'amari. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a taɓa samun ɗan adam wanda ya taɓe ba a rayuwar duniya izarar yana addu'a. Duk lokacin da musulmi ya yawata addu'a, duk lokacin da muka kiran yi addu'a da yawa, to ba za mu taɓa taɓewa ba ko ɗaya rana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a tana iya ije bala'i wadda take tahe. In kun bala'in ta sabko ne, addu'a tana sa bala'in nan ko ta sabko sai ta zo da sauƙi. Amma addu'a kaɗai ne ta kai wannan wurin. Saboda wannan musancewa Musulmi, ba ka da wani takobi na yaƙi, ba ka da wani garkuwa wanda za ka dogara gare shi bayan Ubangijinka sai addu'a. Duk lokacin da muka yawaita addu'a, to Allah subhanahu wataala yana jin daɗi kuma yana saka mun huska, kuma abin da muke roko kuma zai ba mu shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya roki Allah, ya ce musu ku roki Allah ma, ku roki Allah kuma ku tabbatar cewa Ubangijin nan yana jin ku kuma yana karɓar addu'a. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to ku yawaita addu'a, saboda addu'a ita ɗaya ce ke sa ɗan adam ya kai matsayi wanda bai tsammani ba. In bala'i ne zai zo, yana iya ije shi, in bala'in ya zo kuma zai sa sauƙi a cikin shi. Yace babu ɗan adam wanda ya taɓa taɓewa a izaran kuma yana addu'a. Duk lokacin da kake addu'a, to ka dogara ga Allah subhanahu wataala. Hadisi na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da ka yi addu'a, to kada ka yi gaugawa. Duk da ka yawaita addu'a, ka yi ta roƙon Allah, ka yi ta roƙon Allah, to ka yi hankuri, ka jiranyi lokaci ne. In lokacin ya kai, Allah subhanahu wataala zai biya maka buƙata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wataala ya ce yana jin kunya bawan shi ya zo ya biya farilla wanda ni aza mishi, ma'ana sallah farilla ya zo ya biya shi lokacin da ni aza mishi, kuma ya yi shi a cikin lokacin shi, ya yi shi kuma daidai da ake so. Bayan wannan ya ɗaga hannayen shi roƙe ni, ina jin kunya in mai da hannayen nan banza. Ma'ana shi Allah yana jin nauyi bawan shi bayan ya yi farillan nan ya roƙe shi kuma Allah ya kasa biya mishi buƙata. Yace haka nan ne kuma ɗayan uku sai ka same shi: in ma abin da ka roka a duniya Allah ya baka wannan al'amarin, ko kuma wani bila'i ne zai sabko maka, Allah ya sa wannan addu'a ya buge wannan abin ya kawar da ita, ko kuma a tara maka shi a baka ita gobe tashin kiyama, ran da wannan rana ne ake son addu'a, ba wata rana ba wanda ta kai wannan rana. Wannan ranar ne in Allah subhanahu wataala ya gwada maka ɗimbin ladan naka na addu'an da ka yi, kasancewa Allah ya karɓa, wannan lokaci za ka yi murna, matukan murna wanda baka san ma yadda za ka yi ba. To shi yasa mu san cewa lalle addu'a tana da kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine hiyayyen halittu, shine Allah ya so hiye da kowa, shine Allah ya yi mishi rahama, Allah ya yi jin kanshi. Amma duk da wannan ya zamna yana addu'a dan kanshi, ya zamna yana addu'a dan kanshi. Haka nan ne in ya je fagen yaƙi, sai ya ɗaga hannayen shi ya yi addu'a, ya yi addu'a, sannan a shiga wannan yaƙi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, ya ce mu yawaita addu'a, mu san cewa addu'a alheri ne ke tattare da ita, kar mu daina addu'a. Shi ma kan kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba zamnar da iyalan shi, ya ce musu ku bari in karanta muku addu'a wanda ko bayan mutuwa na in kuka shiga hali, kuka shiga matsala, ku yawaita wannan addu'a, Allah zai kawo muku walwala a cikin wannan al'amari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam addu'a na farko ya ce musu duk lokacin da kuka samu matsala a bayana, to ku zamna, duk bayan sallah ku zamna ku yi ta cewa Allahu Allahu Rabbi la ushrika bihi shay'a, Allahu Allahu Rabbi la ushrika bihi shay'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku yawaita wannan addu'a, duk matsalar da ke gare ku a lokaci kaɗan Allah subhanahu ta'ala zai warware muku shi. Shi yasa wani sahabi ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma manzo Allah, ya kai manzo Allah, ka roƙa min Allah saboda bashi ya yi min yawa, rayuwar duniya ta yi mini kunci, ban san yadda za ni yi ba, bashi sama baki ƙasa, haka nan ne kun ban da komi a duniya, ka yi mini addu'a Allah subhanahu ta'ala ya kawo mini sauƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bari in karantar da kai addu'a wadda wannan addu'a in ka yawaita karanta shi za ka samu yalwa a duniya, duk bashin da ke gare ka za ka biya, haka nan ne kuma za ka zama mai arziki. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina so ya manzon rahama ka karantar da ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ka ce Allahumma ya malikal mulk tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir rahmanud dunya wal akhirah wa rahimahuma tu'tihima man tasha wa tamna'uhuma mimman tasha irhamni rahmatan tughnini an rahmati amman siwak, irhamni rahmatan tughnini an rahmati man siwak. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ka karanta wannan addu'a. Wannan bawan Allah ya riƙe wannan addu'a, bai yi nisa ba sai Allah subhanahu wataala ya kawo mishi sauƙi, ya samu walwala, ya biya bashi, har ma ya yi arziki. To haka nan ne mu san cewa addu'a tana da unhwani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana addu'a, sahabbai suna addu'a, har daga cikin sahabbai ma akwai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam musu addu'a, Allah ya ba su abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam musu addu'a. Yana daga cikin su Anas bin Malik. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanga yaro Kun san Anas shekara 10 ya zamna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidima. Yace kun cin shekarun nan 10 babu ɗaya rana wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, "Me yasa ka aikata kaza?" ko kuma "Me yasa baka aikata kaza ba?" Yace ko ɗaya rana. To wannan yaro da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga darajar shi, ya ga yaro ne mai ƙoƙari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Allah, na roƙe ka, ka bashi tsawon rai, Allah ka bashi arziki, Allah ka bashi iya masu yawa." To shi yasa Anas bin Malik shine na ƙarshe wanda ya mutu a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba shi shekaru masu tarin yawa, haka nan ne kuma Allah ya ba shi iya masu yawa. Akwai lokacin da yake gab da mutuwa, da ya zamna ya lisahi kanshi, ɗiyan shi da jikokin nashi sai da suka kai mutum 120. Haka nan ne kuma arziki Allah ya ba shi daga Madina har zuwa Iraq, yana da wurare waɗanda arziki cin shekara so buibui ake ayyukan waɗannan wurare, kuma ana kawo mishi arziki, ana tara mishi arziki. Me yasa? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mishi addu'a. Haka nan ne Abdullahi ibn Abbas, shi ma kun gani ruwa ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bashin shi, ya kurkure ruwan bakin nan sai ya watsa mishi, ya ce, "Allah ka sanar da shi Alƙur'ani kuma ka sanar da shi bayani." Shi yasa Abdullahi ibn Abbas shine wanda cin sahabbai ya yi sanin fassara Alƙur'ani fiye da kowa, shine babu wanda zai ja da shi a cikin fassara Alƙur'ani. Me yasa? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mishi addu'a. To haka nan ne mu san cewa addu'a batta da karamci, addu'a batta da wasa. Duk lokacin da kake addu'a, ka zamna, ka natsu, ka ambaci Ubangijinka da gaske. Haka nan ne kuma ka sa niyya, kyakkyawan niyya cewa wagga addu'a da za ka yi Ubangiji zai karɓa, to za ka samu biyan buƙata. Saboda wannan a taƙaice mu yi ƙoƙari mu yawaita addu'a. Ba dai sai mun yi muku dogon bayani ba, a nan ma mun ga misali da yawa waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mana cewa shi Ubangiji ne, shi ne kaɗai ke amsa addu'a kuma shi ke biya mana buƙata. Inda muka samu daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya muna aikin gafara. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم يسرنا ولا تعسر علينا. اللهم يسرنا ولا تعسر علينا، وزدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، أو اسم لك سميته أحدا من خلقك، أو أنزلته في كتابك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك. أنت الحق وقولك الحق ووعدك الحق وأنك على كل شيء قدير. أمرتنا بالدعاء ووعدتنا الاستجابة. يا مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتذل من تشاء وتعز من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، تؤتيهما من تشاء وتمنعهما ممن تشاء. ارحمنا رحمة واسعة من عندك تغنينا عن رحمة من سواك يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام. يا من بيده ملكوت كل شيء، أنت الذي تجير ولا يجار عليك، يا من بيده مقاليد السماوات والأرض. اللهم يسر لنا وأصلح لنا أمورنا كلها يا ذو الجلال والإكرام، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على النبي الكريم، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.